Jama'a, duk wanda ya ce jihar Kano ana nuna ƙabilanci ko kuma gorin zamantakewa, billahi lazi ƙarya yake. Bai san Kano ba, bai san ta ba, bai san ta ba, bai san kai, babu abin da ya sani a mu'amalar Kano State. Wallahi mu yi wa kanmu adalci mana jama'a. Wannan yarinyar Rahama Sa'idu, abu ya faru da ita, kuma tabbas ta yi kuskure. Kuskurenta shine da ta ambaci gwamnan jihar Kano a cikin al'amarin. Kuma na mata uzuri, saboda duk wanda aka yi wannan abu akwai ɓacin rai. Kuma ta fito ma, na ji ta yi bidiyo ta ce kuskure ta yi. To amma jama'a mu sani fa, na rantse da Allah, a yanzu wannan kadamin da ake ciki yanzu, duk abin da ka yi, kana yin kuskure kaɗan, to za a juya abin a maida abin siyasa. Yawwa, kawai ƙarfi da yaji al'amarin Rahama Sa'idu an maida shi siyasa. Wannan shine gaskiya, saboda yanzu wannan abin da ya faru, mutane da yawa sun samu hanyar cin abinci. Wani dama jira yake irin wannan abu ya faru, ya yi amfani da wannan dama ya fito ya yi zage-zage ko kuma ya yi maganganu, a kira shi a bashi wani abu. Wannan shine gaskiyar magana. Amma waɗanda suke maganar wai jihar Kano, wai jihar Kano wai ana gorantawa mutum zamantakewa, ƙarya yake yi. Billahi lazi, kun gani dan Maiduguri ne. Ire-ire na 'yan Maiduguri waɗanda suke kasuwanci da waɗanda zamantakewa da ayyuka da aiki, kai, na rantse da Allah, ku kun sani, ba zan kira suna ba. Akwai wanda ɗan Borno ne ma ya je zama gwamna a jihar Kano, ko bai faru ba? Sa'an nan kuma mu unguwanni yanzu, ka je Farawa, ka je Hotoro, wajajen Ring Road nan, akasari zaka ga 'yan Maiduguri ne. Kaga Borno, Yobe, Bauchi, Gombe, Taraba, Adamawa, su ne North East ba? To idan kai ba ma maganar North East ba, a je North ɗin gaba ɗaya, har da su Sokoto, su Zamfara. Wallahi idan ka ce za ka ware iya waɗanda ba 'yan Kano ba wanda suke zama a Kano, na rantse da Allah ya ci ka ware musu state, jiha mai zaman kansu. Wallahi, wallahi Allah, idan aka ware su. Sa'an nan kuma waɗanda ba 'yan arewa ba, 'yan kudu, ka je Sabon Gari, ka je Brigade, ka je wajajen su Kwana Hudu, su Kwanar Jaba, waye mutu waye tashi, ka je su Kurna, su waye, ka je ka ga mutane waɗanda ba 'yan arewa ba ne waɗanda suke zama a can. Su ma idan aka ware su, wallahi sun kai wani state ɗin. So da wannan nake cewa jama'a mu iya bakinmu. Idan baka san abu ba, dan Allah kai shiru. Amma maganar wai mutum ya fito ya ce wai zai faɗa mana cewa wai jihar Kano wai ana gorantawa mutum zamantakewa, ƙarya ne. Na rantse da Allah ƙarya ce. Yawwa, saboda haka jama'a, dan Allah dan Annabi, ina mai magiya, idan mutum bai san abu ba, bai san asalin abu ba, kawai ya shiru. Wani ma ba yawon nan yake ba, wani ma asali ko fita bai taɓa yi a jiharsa ba, amma ya fito caca caca yana magana. Haba da Allah jama'a, dan Allah mu san me muke yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Jiya na yi bidiyo akan kasancewar wani sharhi da ne da nace jihar Kano ba a yi wa mutum gori kuma ana karɓan baƙi, amma wasu ba su fahimci hakan ba. Ok, duk wanda yake zuwa Kano ya san kasuwar Kwari, ya san Ƙofar Wambai, ya san kasuwar Kurmi, ya san kasuwar Sabon Gari, ya san Unguwa Uku, ya san duk inda sansanin inda baƙi suke zama da inda suke zuwa suke kasuwanci. Mu yi wa kanmu adalci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kaf arewacin Najeriya ba inda ɗan kasuwa zai je ya ci gashin kansa, ya je ya zama mutum, wallahi irin Kano. Ok, ajiye wannan, mu dawo ɓangaren harkar fina-finai. Duk wanda ya sani ya san cewa Ali Nuhu mahaifin shi ɗan Gombe ne, mahaifiyarsa 'yar Maiduguri ce. Adamu Zango kowa ya san ɗan Kaduna ne. Sadiq Sani Sadiq mahaifin shi ɗan Jos ne, haifuwan Jos ne, mahaifiyarsa 'yar Borno ce, 'yar Biu ce, Babur ce, kowa ya sani. Sani Danja Bayarabe ne, kowa ya sani. Isa Feroz Khan, wanda kuke kira Presdo a Labari Na, ɗan Maiduguri ne, ga gidansa a nan Gomari Airport. Ok, wannan yaron Daɗi wanda kuke cewa Abale, shi ma ɗan Yobe ne, ɗan Gashuwa ne, kowa ya sani. In ma ba ku sani ba, ku sani. Adamu Hassan na Gudu ɗan Jos ne, ɗan Plateau ne, Yakubu Muhammad ɗan Bauchi ne. Umar M Sharif, asalin Umar M Sharif ɗan Yobe State ne, in ba ku sani ba ma ku sani asalinsa, amma a Kaduna aka haife shi, a Kaduna suka zauna, amma 'yan Yobe ne asali. Baban Chinedu ɗan Funtuwa ne, Funtuwa Katsina kenan. Wannan Rarara kowa ya sani, wannan almajiri ne, ƙolo ne aka kawo shi almajiranta, ɗan kutumar uba, ɗan renin wayo. Almajiranta aka kawo shi ya koyi addini, amma ya zo ya fake da waƙa, ya zo ya addabe mu, har ma yake zuwa yake faɗan ƙarya domin interest ɗin kansa, ya je a bashi kuɗaɗe, ya yaudare mu. Rarara kenan, ɗan renin wayo kenan, ɗan kutumar uba. Sorry na zage shi, ku yi haƙuri, na a fusace nake ne wallahi. Almajiranta aka tura shi, ɗan Katsina ne, ɗan Ɗanja. Duk wanda ya san Ɗanja Local Government a Katsina, to nan ne akwai wani gari Kahutu a can cikin Ɗanja, ɗan nan ne, kowa ya riga da ya sani. Wannan yarinya da suke tare, za ku ganta kamar ma matar shi za ku gani. Yauwa, tunda na faɗe shi, kun ga ya kamata na faɗi matarsa yi. Wannan Aisha Humaira ɗin nan, ita to wasu dai sun ce 'yar Maiduguri ce, amma ni ba ni da tabbaci, saboda idan da ɗan 'yar Maiduguri ce da zan ga alamu, tunda kun ga dai, bari dai kawai kar a yi tone tone, amma an ce 'yar Maiduguri ce, a barta 'yar Maiduguri. Hadiza Gabon, wannan ko ban faɗa ba kowa ya riga da ya sani, ba 'yar Kano ba ce. Fati Washa 'yar Kaduna ce. Fati Nijar ba sai na faɗa ba, kowa ya san ƙasarta. Rahama Sadau 'yar Kaduna ce, kowa ya sani. Jamila Na Gudu 'yar Bauchi ce. Sadiq Sale, wannan ƙaninmu ne, ɗan Maiduguri ne shi ma, kowa ya sani. Usainin Danko ɗan Jos ne. Ibrahim Danko, asalin Dankon kenan wanda ake cewa Danko, shi ma ɗan Jos ne, ɗan Plateau State ne. Billy O, shugaban 'yan rappers kenan, ɗan Maiduguri ne, ɗan nan Hausari ne, kowa ya sani, dan mu da shi yake mana aski ba. Yawwa. Nafisa Abdullahi 'yar Plateau ce, 'yar Jos ce. TY Shaba, Shaba kenan, shi ma dai ɗan Borno ne, dan ina tunanin babur ne ma, ɗan biyu ne. So wannan a gurguje kenan. Duk waɗannan mutane da na kira, in dai kana kallon harkar fina-finai, kana bibiyar harkar fim da waƙoƙi, baka isa ka ce baka san wa'annan mutanen ba. Sun samu ɗaukaka, sun yi fice. To wa'annan babu ɗan Kano ko ɗaya a ciki. Kuna ji na faɗi har jihohinsu. Kai musti sarne na Allah are. So wa'annan duka ba ɗan Kano a ciki. To ta ina za a ce mana wai Kano ana gorin gari, ko kuma ana gora wa mutum wai shi ba ɗan Kano bane? Ƙarya ce wallahi. Duk wanda ya faɗa haka, to sai dai ka faɗi san ranka, amma mu muna faɗan magana ne tsakaninmu da Allah. Yawa, kun ji ba? Musti ma ya faɗa. Yawa, ade yana mana yanzu jire jire ko. Assalamu alaikum, na sake dawowa. Na yi bidiyo wanda nake cewa jihar Kano ba a yi wa mutum gorin zamantakewa a Kano. Duk wanda ya faɗa haka ya faɗi san rai, ko kuma 'yan tsiraru. Dama ba zai taɓa yiwuwa a ce gabaki ɗaya 100% ba, dole dama sai an samu majority. To gaskiya majority ba a yi wa mutane gorin zamantakewa a Kano. Wannan shine gaskiyar magana. Sa'an nan wannan abu na faɗa ya janyo maganganu, wasu har suna kira na a waya. Ok, da Allah jama'a, mu yi wa kanmu adalci. Jihar Kano, yanzu barin ba da misali, za ku ga na kafe hoton wannan mawaki Rarara. Duk ƙasar nan Najeriya, ban cire ba, har arewa, daga arewan har kudu, Rarara yana ɗaya daga mawaƙa na Najeriya waɗanda suka samu ɗaukaka. A ina ya samu ɗaukaka? A Kano. Ɗan ina ne? Ɗan Katsina ne. Katsina a ina? Wani ƙauye Kahutu, under Danja Local Government. Fine. Almajiranta ya zo yi Kano, ya fake, ya zo ya fara waƙa har ya samu ɗaukaka. Haka ne? To ku gaya min, tsakani da Allah, mu yi wa kanmu adalci. A cikin kaf 'yan siyasan jihar Kano da elders da dattawan jihar Kano, waye Rarara wanda bai zaga ba? Waye wanda Rarara bai zage shi ba a cikin mutanen nan manya na Kano, daga kan su Kwankwaso, su Shekarau, su waye, su waye ɗin duka, wasu sun haife shi, amma waye bai zaga ba? Ya ce tsula, ya ce kaza, ya ce waye.
Dukka wannan fa a jihar Kano fa, kuma a Kanan yake, studiyon shi yana Kano, a nan yake da zama. Ko kuna tunanin wannan bodyguard da yake yawo da su, su suke protecting ɗinsa? Wallahi ƙarya ne. Na rantse da girman Kur'ani, wallahi idan har Kanawa 'yan Kano suka yi niyan yi wa Rarara rashin mutunci, wallahi wa'annan wanda suke yawo da shi ba su isa su kare shi ba wallahi. So duk wannan ina so ku gane, ina so fa jama'a mu yi wa kanmu adalci. Ku san cewa jihar Kano jiha ce wacce kowa ya kai ka zo ka ci arziki ka koma. Kano arziki, duk wanda ka gan shi a Kano, kai, wallahi bana so na mentioning sunaye, amma 'yan kasuwa waɗanda ni na san su suka zo suka zama mutane a Kano, na rantse da Allah birjik. Wannan misali na bayar fa. Okay, second magana da nake so na yi, ni dan Maiduguri ne, zan ba da misali still kuma. Ni dan Maiduguri ne, muƙaddara a Maiduguri ko sai wani aka kawo shi almajiranta Maiduguri, sai ya zo ya fara waƙa a Maiduguri, sai ya yi fice, ya zama sananne, ya samu arziki wanda bai taba, duk zuri'ansa ba wanda ya taba samun irin wannan arzikin a Maiduguri. Sannan elders ɗinmu na Maiduguri, 'yan siyasa da manya, ba wanda bai biya zaga ba, daga kan su Muhammad Gwani, su Mala Kachalla, su Maina Ma'aji Lawan, su Ali Modu Sheriff, su Kashim Shettima, su waye duka ya biya zazzage su ta fuskar siyasa, har ya sa musu sunaye, wasu tsula, wasu waye, wasu waye. To muƙaddara fa abin da nake faɗan nan a Maiduguri ne, sannan yana cikin Maidugurin yana yawo da wasu bodyguard, har kuna tunanin a Maiduguri wannan abin zai yiwu? Da Allah in akwai 'yan Maiduguri da suka ci karo da wannan bidiyo, mu yi wa kanmu adalci. 'Yan Maiduguri, yadda na san 'yan Maiduguri da taurin kai da kuma kyashi, wallahi muna da shi, muna da bakin ciki, kowa ya sani. Don mu muna yara ma zaka ga har wani inkiya muke mu ce BKT, Borno Kanuri Tubbu, duk mun sani. So kuna tunanin zai yiwu a Maiduguri? To gashi ya yiwu a Kano, gashi nan a Kano din yake kuma wannan mawaƙin Rarara, ga hotonsa na kafe. To a irin haka har wasu za su fito su ce wai Kano ana yi wa mutum gorin gari ko kuma ana nuna kabilanci. Wallahi ƙarya ne, wallahi tallahi ƙarya ne wallahi. In dai akan wannan maganar ce, billahi lazi kowa ya sai na ja da shi. Gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. So saboda haka mu riƙa yi wa kanmu adalci, muna faɗan gaskiya wallahi, ko ta wace fuska. A to menene rayuwar nan? Abu ne fa muna gani fa, mu mun zauna a Kanan kafin mu da yawa sun zauna, arziki an samu, an ci, an zama mutane a Kano. Sannan kuma a zo a faɗi wani abu wanda ba haka ba, kuma a ce za mu yi shiru mu kalla, wallahi ƙarya ne. Kano ta yi wa mutane da yawa, miliyoyin mutane riga da wando. Yau aka ce mutanen da asalinsu ba Kano ba su ware, na rantse da Allah za ka iya musu state, jaha, wallahi tallahi. Wallahi miliyoyin mutane ne za su ware wanda ba 'yan Kano ba asali sun zama 'yan Kano. So da Allah mu riƙa adalci,